Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Dokubo Asari, tsohon shugaban ƙungiyar Tsagerun Neja Delta, ya bayyana wa ƙungiyar ECOWAS cewa a bashi dama zai gama da sojoji da suka yi juyin mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ina kira ga ƙungiyar ECOWAS, ƙasashe da suka yi juyin mulki, cikin 'yan mintuna zan gama da sojoji da suka yi juyin mulki na dawo gida Najeriya, cewar Dokubo Asari. Ni kaɗai zan gama da sojojin Najeriya da suka yi juyin mulki na Burkina Faso, Mali, Niger. Ina roƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kada ya wahalar da kansa, zan je na gama da su cikin 'yan mintuna. Dokubo Asari ya ce zai lallasa gwamnatin mulkin soji a yankin Afirka idan aka ba shi dama. Tsohon shugaban ƙungiyar Tsagerun Niger Delta Dokubo Asari ya sha albashin yin kasa-kasa da gwamnatin sojin juyin mulki. Dokubo ya ce idan har gwamnatin tarayya da ƙungiyar ECOWAS suka ba shi dama, za su ga yadda za a musu juyin mulki da dakarunsu. A cewarsa, yana ɗaya daga cikin mutanen da ake buƙata domin yin gaba da gaba da su. Sai dai wasu na ganin duk soki burutsu ne kawai, domin a cewarsu faɗan shara ba ɗaya ne da bakin ruwa ba. Dokubo Asari ya bayyana hakan ne yayin da rahotanni da ƙasar Ivory Coast sun tabbatar da cewa an yi juyin mulki a ƙasar, lamarin da ya hassada rikice-rikice da sassa da dama a ƙasar, musamman a babban birnin ƙasar Abidjan. Wasu majiyoyi daga kafafen sada zumunta sun nuna cewa an fafata tsakanin sojojin gwamnati da waɗanda suke yin juyin mulki. Rahotanni sun bayyana cewa a cikin sa'o'i 48 suka gabata, akalla mutane 33 ne suka rasa rayukansu sakamakon tashin hankula. Har yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin ƙasar dangane da halin da shugaban ƙasa Alassane Ouattara ke ciki. Sai dai wasu majiyoyi na ikirarin cewa ko dai an kama shi ko kuma ya yi ɓatan dabo ko kuma ya rasu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.